من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 30 ga watan Shawwal, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 18 ga watan 4 shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu dawo darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Za mu ci gaba da inda muka tsaya a tafsirinmu da muke a cikin Suratul Kahf. Yau za mu tashi aya ta 52 a cikin Suratul Kahf, kuma wannan shine darasi na 10 insha Allah. Arama bismillah. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa yawma yaqulu nadu shuraka'i alladhina za'amtum. Ka ambata, wannan khitabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kaddara wadhkur ya Muhammad. Ka ambata ya Rasulullah, wato ka tuna rana da Allah yake zai ce ma waɗanda zai ce da waɗanda suka waɗannan almudillina waɗanda ake ambato aka ambaton su ya gabata, waɗanda suka riki shaiɗan da zurriyarsa auliya, majibinta ba Allah ba. To a ranar da Allah zai ce musu, zai ce ku kirawo aba wato abokan tarayyar tawa. To kaga kenan ai Allah zai ce ma masu shirka kenan, dan su ne Allah zai ce musu ku kirawo abokan, su ne suka sanya ma Allah abokan tarayya. Yayin da Allah zai ce ku kirawo abokan tarayyar tawa, nan Allah ya kira su abokan tarayyarsa ai a bisa yanda su suka kasance, amma hakikatan Allah ba shi da abokan tarayya. Saboda haka da ya ce abokan tarayya, abokan tarayyar nawa ai a cikin zatonku, shi yasa sai ya ce allazina za'amtum, waɗanda kuke riyawa. Ai wato su ba abokan tarayyar Allah ba ne a haƙiƙa, amma a cikin riyawar mushrikai su ne suka ce su abokan tarayyar Allah ne. Wa illa Allah maɗaukakin sarki ko ina yana yawan faɗa ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka gabarin abin da suke yin tarayya da shi a cikin bauta. To ka tuna wannan rana da Allah zai ce ku kirawo abokan tarayyar tawa allazina za'amtum, waɗanda kuka riya. Fada'auhum, sai suka kirawo su, falam yastajibu lahum, sai ba su amsa kiran nasu ba, ballantana ma su taimake su.
Waja'alna bainahum mawbiqa, kuma muka sanya wato wani wadi na jahannama tsakaninsu da su, wato muka sanya wani makani na halaka, wani wuri na halaka wanda duk ya shige shi ya riga ya halaka a tsakankaninsu. Wannan mahal wato al-mawbiq shine ai wato al-mahlik, wato makanul halak. Wannan tunatarwa ne da tashin alkiyama da Allah Maɗaukakin sarki yake tunatar da bayinsa. Daga cikin jumillan wa'azin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi mana a cikin wannan sura shine tunatar da mu ranar tashin alkiyama, wanda a nan ne wato korewar wato shirkar masu shirka take tabbata, cewa waɗanda suke bauta ma ba Allah ba, a ran nan zai tabbata a gare su kan cewar ilahiyar da suke danganta musu, ai haƙƙin allanta da suke ba su ƙarya ne kuma babu shi. Saboda daga cikin lazimin haƙƙin allanta shine ya zamanto wanda ka ɗauke shi shine Ubangijinka, yana da ikon ya amfane ka kuma yana da ikon ya gusar da cuta daga gare ka. To yayin da suka fi koyaushe buƙatuwar abin da zai kawo musu da cuta shine razani da tashin hankali da halaka ta ranar alkiyama wanda babu kamarta. Yayin da suka ganta suka fi kowane lokaci buƙatuwa zuwa ga wanda zai amfane su. To kuma ba ma wannan ba, Allah da kansa jalla wa'ala zai kira su, zai ce musu ku kirawo iyayen gijin naku. Wato wannan za a umarce su su yi su kira wato su roƙe su su kira su kamar yadda a nan duniya suke kiransu. To a ranar lahira za a ce da su ku kira su, waɗanda suka ce su ne abokan tarayya da ni a cikin riyawarku, to yau ku kirawo su. Sai kuma su kira su ɗin, sai ku su kira su, ba zancen su ce ba za su iya kira ba, tunda a wannan rana su masu bin abin da duk aka ce musu su yi ne. Don aka ce su kira su za su kira su, amma in suka kira su ba ma za su amsa musu ba. Shine kamar yadda a Shaukani yake cewa amsawar ma ba su yi ba, ballantana su taimake su. To wannan a lahira kenan. Dama tun a nan duniya ma ai Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ku kirawo su, fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku kira su su amsa muku in ku masu gaskiya ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ba ma za su saurari addu'a ku ba. Walau sami'u mastajabu lakum, da ma za a kaddara akan cewa za su ji, tunda wannan kun ga Allah yana jiyar da wanda ya so, Allah yana jiyar da wanda ya so. Saboda haka ta yuma ai a bisa kaddarawa ai ya juzu, ja'izi ne a hankali akan cewa duk da su ba su da rai, ja'izi ne a ce sun ji, Allah ya sanya musu ji. Kamar yadda fatu Allah ta'ala ranar alkiyama zai sa su su yi magana, su ce antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Allah ne ya sanya mu muka yi magana, shi Allah da ya sanya dukkan kowane abu yayi magana. To in ma sun ji ku din, walau sami'u mastajabu lakum, ba za su amsa muku ba. To kaga ko wanda bai amsa ba, ina ma zai iya taimaka maka, tunda amsawar kiranka ma ya kasa, to ina kuma ga cewar ya taimake ka. To tunda kuwa aka kore taimako daga gare su, to mahiyar tasu wadda ita ce take ta ƙunshi kudura akan sadar da amfani, mahiyar tasu ta kau. Wannan shine ake cewa intifa'ul mahiyya bintifa'i lawazimiha. Daga cikin lazimin allanta ƙudura akan samar da amfani. Ai shi yasa muke bauta ma Allah, saboda muna san cewar Allah zai amfane mu, Allah zai gusar da cuta daga gare mu, kuma shine kaɗai yake da ikon ya ƙyale cuta ta same mu. Saboda haka muke bauta masa, saboda yana da iko akan wannan. Saboda haka daga cikin haƙƙin allanta samun iko akan amfanarwa. To yayin da ya zamanto a wato iko akan amfanarwar ya gushe, ya zamanto abin da ma yake lazumin wannan an rasa, wato abin da yake shine lazumin ilahiya ya kau, to kaga ya tabbata kan cewa waɗannan Ba waɗannan ba iyayen giji ba ne, ba sharikai ba ne ga Allah. Da a ce su sharikai ne ga Allah, da kuwa sun sami ikon su amsa musu. Don haka wannan wa'azi ne cewa a ranar tashin alkiyama, ran da buƙatuwar dukkan ɗan adam ga amfani tafi kowace irin buƙata, to waɗanda suke itikadin cewar sun bauta ma wani Allah, to a wannan ranar sai Allah ya nuna musu abin da za su raina kansu tun kafin tukuna ma a yi musu hisabi, a yi musu azaba. Allah zai ce su kira su, su kirawo su domin su amfane su. To kaga wannan kenan wa'azi ne kan cewa tun yanzu ku barranta daga gare su. To kuma kun ga wannan kiran ai tun a nan duniya Allah ya ce su yi, kamar yadda muka karanta a ayar suratul A'raf: "Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin." Ku kira su to su amsa muku in ku masu gaskiya ne. Alahum arjulun yamshuna biha, am lahum aydin yabtishuna biha, am lahum a'yunun yubsiruna biha, am lahum adhanun yasma'una biha? Qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. To kaga duk wannan tun a nan duniya ne aka ce su yi. To sun gani a nan duniya, to sai kuma Allah madaukakin sarki yayi wa'azi da ranar lahira cewa a lahira ma za a ce musu ku kira su, kuma za ku kirawo su ɗin ku mushrikai, amma ba za su iya amsa muku ba, ballantana su amfane ku. Sannan ma bayan nan Allah ya ce za mu sanya al-mawbiq. Al-mawbiq daga kalmar ce ta Larabci daga ma'anar wabaqa, bi ma'ana halaka, ya halaka. Saboda haka al-mawbiq shine mahallul halak, mahallin halaka shine ma'anarsa. A waɗansu kuma daga cikin magabata sun fassara shi da kan cewa wani wadi ne a cikin wutar jahannama, wanda shi wadi ne kafin ma a shiga cikin jahannama ɗin, amma daga wuta yake kafin a shiga jahannama ɗin. Allah zai sanya shi tsakaninsu da abokan gabansu, ya zamanto sun ga suna gani an sha makance tsakaninsu da abokan gaban nasu, abokan bautan nasu, da in suka ce ma za su je wajensu ba za su iya ba, saboda tsakankaninsu akwai ƙaton rami na halaka wanda yake a tsakankaninsu. Kun ga shi al-mawbiq da ma'anar halaka waje biyu ya zo a Alƙur'ani, kamar nan yanda waja'alna bainahum mawbiqa, sai kuma a can suratul Shura inda Allah madaukakin sarki ya ambaci kalmar ya ce aw yubiquhunna bima kasabu wa ya'fu an kathir. Aw yubiquhunna ay aw yuhlikuhunna, ko ya halakar da su saboda abin da suka aikata ma kansu. To sannan Allah ta'ala ya ce wara al-mujrimuna nar, mujrimai masu laifi, wato masu yi ma Allah laifi. Wannan an ambace su da sunansu da suka cancanta, maimakon a ce wara'aun nar kuma suka ga wuta, sai aka faɗe su da ainihin haƙiƙanin sifarsu wadda ta wajabta musu halakar da ganin wutan, shine laifin da suka yi ma Allah. Sannan masu laifi, ai mujrimai masu laifi wajen yin tarayya da Allah da bauta, suka ga wuta. Nan an so an kawo ta da sigar madi, kamar wato an suranta ne abin har ya riga ya faru, kawai ana kawo mana fim ɗin yadda ya faru ne. Kuma mujrimai suka ga wuta, fa dhannu annahum muwaqi'uha, suka tabbatar da kan cewa su masu afkawa ne cikin ta. Nan azzannu ya zo da ma'anar at-tahqiq, wato suka tabbatar, suka yi yaƙini cewa wuta za su shiga. Walam yajidu anha masrifa, ba su samu wani abu wanda zai wani wata makauta wato gabarinta ba, ba su samu wata makauta gabarinta ba, wani waje da zai kawar da su, wato hanya ɗaya ce, shine shiga wuta. Babu zancen su kauce su je wata hanya, babu zancen su tafi wani planet ɗin, babu zancen kuma su noƙe, su doke su ce ba za su tafi ba, ko su koma da baya da baya, babu wannan, sai kawai shiga wuta ɗin. Wannan yana daga cikin tashin hankalin ranar alkiyama, cewa kafin 'yan wuta su shiga wuta sai sun ganta, wanda ganinta tashin hankali ne. Kuma in suka ganta suka san cewa nan ba makawa, nan za su tafi, wannan ya ishe su kawai azaba kafin ma su shige ta. To haka Allah yake suranta wannan domin ya yi mana wa'azi, domin wa'azi akan mu guji ijrami, mu guji ma Allah laifi. To waɗannan sun yi haka ne Ba don su baƙaƙen fata ba ne, ko don su Larabawa ne, ko don su Yarabawa ne, ko don su mata ne, ko don su yara ne, ko don su maza ne, ko don su menene, a'a, don su masu yi ma Allah laifi ne. Saboda haka duk wanda ya yi ma Allah laifi, wannan wa'id ɗin ya shafe shi. Saboda haka kenan za ka iya tsira daga wannan wa'id ɗin, shine kar ka yi ma Allah wannan laifin. Amma inda a ce Allah ba mai adalci ba ne, zai halakar da mutane saboda wata sifa ta halittarsu wadda ba za su iya canzawa ba, to ya za su yi su canza? Inda a ce saboda launin fata ne, ya za ka canza launin fatarka? Haka Allah ya yi ta. Ko saboda jinsinka, ya za ka canza? Amma sai Allah ya rataya tsira da halaka da abin da yake kake da iko ka yi, shine a matsayinka na mutum Allah ya nuna maka shiriya, ya nuna maka ɓata. To shine yake gaya maka sakamakon aikinka. Ba abin da ya kai wannan adalci. Babu mai adalci irin Allah. Ba zai halakar da wanda ya halaka ba sai wanda ya cancanci wannan. Allah ba zai halakar da wanda ya halaka ba da abin da ya rubuta masa a littafinsa na kan cewa ga yadda ƙarshensa zai kasance. Wannan ilimi ne a wajensa. Amma da abin da ya aikata da shi Allah Maɗaukakin sarki zai masa hisabi. Saboda haka abin da zai tsirar da kai daga cikin wannan, kar ka zamanto cikin waɗannan masu ijrami. Shi yasa shine fa'idar al-izhar fi makanil idmar. Maimakon a taƙaita magana, tunda kaga a can ma ba ambace su ba, aka ce wa yawma yaqulu nadu shuraka'i alladhina da'awtum fada'awhum. Kaga ba a faɗe su ba fa'ilan, sai aka ce sai suka kira su. An fahimci kan cewa waɗanda aka ce ku kira su ɗin nan su ne masu a cikin riyawarsu suka sanya ma Allah abokan tarayya, ko? To kaga da aka ce, da aka zo wajen wara'al da tartibin maganar yanda zai zamanto wajen takaitawa, sai a ce kuma suka ga wuta, tunda ana magana ne akan su. Amma ba a ce suka ga wuta ba, sai aka ce sai mujrimai suka ga wuta. Dan a faɗi kan cewa waɗanda suka ga wuta ɗin nan ga aikinsu shine ijrami, laifi da suka yi ma Allah. Allah ka kiyashe mu. To sannan Allah ta'ala ya ce a cikin nan ya ce walam yajidu anha masrifa, ba su samu wata makauta ba, wato gabarin wuta, ai wani makani wanda za su kauce masa daga wuta, babu shi. To sannan Allah ya ce wala qad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathal, wala qad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathal. Haƙiƙa mun sassarrafa wato a cikin wannan alqur'ani ga mutane daga dukkan misali, wato mun jujjuya bayani, mun bayyana dukkan misali a cikin wannan alqur'ani domin mutane. Lam ɗin nan lamu ta'ali ajalin nas, wato Allah yayi ma kansa shaida, yayi ma alqur'ani shaida da kansa cewa haƙiƙa Allah ya bayyana dukkan nau'i na misali a cikin alqur'ani domin mutane. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, amma mutum shine mafi yawan kowane abu wajen jidali. Wato ba wani abu ne ya sa mutum bai karɓi alƙur'ani, mutane suka kafirce, waɗanda suka kafirce ma alƙur'ani, ba wai wani abu ne ya sanya su suka kafirce ba, ba wai rashin bayani ba ne, ba wai rashin bayyanar hujja ba ne. Domin Allah shi kansa ya ce dukkan wata hujja, dukkan wani misali a cikin alƙur'anin nan Allah ya bayyana shi ga mutane. Nau'i na daban-daban na wa'id. Wataran Allah ya yi bishara, wataran ya yi gargaɗi, wataran ya bayyana dalilin hankali akan mutum ya dudduba sassa, wataran ya bayyana misali daga abin da ya gabata, domin shi ɗan adam yana ƙwaƙwalwarsa tana aiki da misali. Shi yasa zaka ga kusan dukkan yare suke da karin magana. Haba sai ka ce wane, sai ka ce kaza, in ka ji an ce sai ka ce ɗin nan, to masal ne a cikin zuciyar mutum. Saboda kaga in ka ga wani yana haka, to zaka samu kamar sa. To wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum yake tunani kenan, yake gane abubuwa ya bi su. To Ƙur'ani ya ƙunshi irin wannan. Misalai daban-daban sun zo akan shirka da ɓacinta, akan tauhidi da ingancinsa, akan tashin alƙiyama da yiwuwarsa.
Akan girman Allah da abin da zai sanya ka ka fahimci girman Allah saboda girman halittunsa. Dukkan nau'i na misali, har Allah Maɗaukakin sarki ma ya ce kai dukkan wata aya a sassa da a cikin kansu za mu nuna musu shi ita, har sai ya bayyana a gare su cewa gaskiya ne Alƙur'ani. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Saboda haka babu kusuri a cikin bayanin gaskiya wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Kuma Alƙur'anin ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi, ba abin da zai shafe shi, ba abin da zai canza shi, babu abin da zai ɗauke shi sai lokacin da Allah ya zo ɗauke shi, da lokacin da al'amarin Allah ya zo zai ɗauke Alƙur'ani. Amma yana nan. Kuma Allah ya yi haka ne linnasi, domin mutane, ga mutane Allah ya yi wannan. Saboda haka wani yana nuni akan rahamar Allah da jin kansa ga mutane da girman wato jinsin bani Adam a wajen Allah, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu hujja wadda za su dogara a gare ta don su san tafarkin tsira su bi shi. To amma sai Allah ya ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, amma mutum shine mafi yawan, mafi ko wato wanda yafi kowane abu jidali. To wannan ba wai yana nufin a cikin halittun Allah akwai masu jidali ba, amma da za ka kaddara a samu waɗansu daga cikin halittun Allah masu jidali, to mutum shine yafi su komai jidali. Shi jidali asalinsa shine wato kai ƙoƙari, wato shine ƙoƙarin rusa abin da wani yake faɗa in baka yadda da shi ba, shine jidali. Ya faɗa abu, ya ce abu fari ne, kai kuma baka yadda fari ne ba, to sai kai ƙoƙarin rusa abin da zai sai kai ƙoƙarin tabbatar da cewa wannan abin ba fari ba ne, to shine kai jidali. To shi kuma jidali akwai a cikin Alƙur'ani, akwai wanda yake abin zargi, wanda yake kuma abin yabo. Amma na zargi shine kamar wanda zai zo a cikin a nan gaba, wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhidu bihi al haqq. Kafirai suna jayayya da ƙarya dan su gusar da gaskiya. Kamar kuma yanda ya zo a farkon suratul Ghafir ko wajadalu bil batil liyudhidu bihi al haqq fa akhadhtuhum fa kayfa kana iqab. Suka yi jayayya da ƙarya don su gusar da gaskiya. Amma akwai jayayya wadda Allah ya ambace ta ta yabo, shine jayayya ta ƙoƙarin sanin gaskiya da jayayya ta ƙoƙarin sanin hikima, jayayya ta tambaya. Ita ce kamar wanda Annabi Ibrahim yayi. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-rau'u wa ja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Inna Ibrahima la'awwahun la inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Kaga yayin da ya ce yayin da razani ya tafi ya gushe ga Annabi Ibrahim kuma bushara ta zo masa, sai gashi yana jayayya da mu a cikin sha'anin mutanen Annabi Lut. Hakika Annabi Ibrahim mai haƙuri ne, mai yawan komawa ga Allah ne, mai yawan komawa kuma dai ga Allah. Kaga sai aka yabe shi tare da cewa yayi jayayya da mala'iku ne. Suka ce in da suka ce inna muhliku ahli hadhihi alqaryati inna ahlaha kanu zalimin, qala inna fiha luta. Yace Lutu fa yana nan. Kaga ai jayayyar kenan. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, ai mu muka fi sanin wanda ke cikin ta. To kaga shi jayayyar da yayi jayayya ce wadda ta taso daga me? Daga sifarsa da Allah ya faɗa a can, la halimun awwahun munib. Halim wato mai haƙuri ne, mai tausasawa, saboda yana gudun cewa yanzu Lutu za a halakar. Kaga wannan ai tausayi ne, ko mai yawan komawa ga Allah ne, dan ana bayyana masa sai ya koma ga Allah. Shine wato wanda zai yi jayayya domin ya san hikimar abu, kuma ya zamanto a shirye yake ya koma ya zuwa ga bayanin gaskiya. To wannan ita ce jayayyar da Allah ya yaba, kuma ita ce jayayyar da Allah ya umarni da ita, yace wajadilhum billati hiya ahsan, kuma yace wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan.
Jayayya ta ƙoƙarin bayyana gaskiya don a koma ya zuwa gare ta. Amma ita kuma jayayya ta wato don a ga yadda za a rusa gaskiya, to wannan ita ce wadda take abin zargi, shine mutum ya kasance mai yin wannan. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Shi mutum shine mafi yawan jayayya, wato mafi yawan kowane abu yin jayayya. Ai mai yawan jayayya ne mutum, mai yawan jayayya ne mutum. Wannan sifa ce ta ɗan adam. Sai dai a cikin jayayyar tasa akwai wanda jayayyarsa kyakkyawa ce, za ta kai shi zuwa ga gaskiya. Shi yasa ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi istishhadi, yayi wato yayi istishhadi da ayar yayin da ya je tashin Sayyidina Ali. Ya je ya tashe su da daddare suna bacci, ya je ɗakin su shi da Fatima, ya shiga cikin tsakar dare ya tashe su su sallah. Sai Sayyidina Ali ya ce ai rayukanmu a hannun Allah suke, zai dawo mana da rayukanmu lokacin da ya so. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita. Sai Sayyidina Ali ya ce sai ya ji shi yana dukan cinyarsa yana cewa wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Ka gani, wato maimakon ya sallama sai da ya kawo wani abu. To ɗabi'ar ɗan adam kenan. Sai da ya kawo wani ɗan tawili dan dai ya nuna kan cewa ba shine da laifi ba, ba laifinsa ba ne. To amma in jayayya za ta kai ka zuwa ga gaskiya ta bayyana kuma ka ƙita, to wannan shine ta kafirai, shine wanda ambatonta zai zo a nan gaba wa ƙarshen wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin. To kun ga a cikin wannan kenan akwai nuna cewar ba wani abu ne yake a wato babu kusuri a cikin bayanin gaskiya ta Alkur'ani. Kuma duk abin da kake so ka yi na kira ya zuwa ga Allah da bayyana hujja, babu kamar ka dogara da Alkur'ani da abin da ya fassara Alkur'ani shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin abin da Allah ya kawo ya ishi ɗan adam, baka buƙatar sai ka je ka kwaso waɗansu ilimai. Alƙur'ani kaɗai ya isa ki, kuma shine zai kai ka ma ya zuwa ga abin da zaka cira na waɗansu iliman. Alƙur'ani shine zai kai ka ya zuwa ga abin da ya kamata ka cira ka ɗauka daga physics, daga biology, daga geography, daga astrophysics, daga geology, daga dukkan wani abu na daga su microbiology da nuclear physics, da dukkan wani abu wanda yake na ilimin halittar Allah da ilimin ɗan adam, halittar ɗan adam. Alƙur'ani shi zai kai ka zuwa gare shi. Amma baka buƙatar ka je ka kwaso wata falsafa ka ce dalilan falsafa sun fi dalilan Alƙur'ani. Shi yasa ne mu wannan mu da sauƙi yanzu, amma an yi zamani da aka yi wannan. Shi yasa su Sheikh Islam Ibn Taymiyyah suka sha wahala. Suka sha wahala da waɗanda suke ake ganin su ne bijiman malamai saboda sun san falsafa. Har suka kai ya zuwa ga ganin kan cewa wato dalilan Alƙur'ani da sunna ba su isa ba su tabbatar da gaskiya, dole sai an yi amfani da dalilan hankali. In ma dalilan hankali suka zo suka ci karo da dalilin wahayi, to shi dalilin wahayi ko dai ya zamanto a kawar da shi saboda bai inganta ba, ko kuma a yi masa tawili a ce ma'anarsa ba haka ba ne, ba zahirin ma'anarsa ake nufi ba. To duk wannan nuna cewa akwai kusuri ne a cikin dalilan wahayi. To shi yasa suka sha wahala, suka yi rubuce-rubuce masu tsawo wanda za ka yi mamaki ka ga kan cewa akan wannan matsala guda ɗaya a rubuta mujalladai yanzu kamar Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql wanda Ibn Taymiyyah ya juz'i 9, juz'i 9 yayi akai, magana yake da su wannan ka'ida ta 'yan falsafa da suka kawo din ya ruguza ta, don suka suna abin da take za ta kai ya zuwa gare shi shine tabbatar da kan cewa akwai kusuri a cikin dalilan wahayi. To shi kuma yake bayyana kan cewa babu wannan kusuri. Kuma wannan yana da muhimmanci mu riƙe wannan, musamman a wannan zamanin da yanzu irin waɗannan Abubuwa, waɗannan mazhabobi da suka mutu ake nema a tono su, saboda ana ganin hanya ne na a nesantar da mutane daga wahayi. An fara da sunna, a cikin sunnan ma aka fara da Bukhari. So ake a nesantar da mutane daga ingantacciyar sunna. In an gama da wannan, sai kuma a dawo Qur'ani. Yanzu kamar suna nuna kan cewa a'a, Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Ƙarya suke yi, shi suke nema su raba mu da shi. Amma sun fara da sunna ne don su kai ya zuwa ga Alƙur'ani. Ai an yi su da, ba sabon abu ba ne. Waɗannan da suka zo yanzu ba sababbi ba ne, dama can an yi ire-irensu. Ba ma karanta tarihi ne, kuma karanta tarihi za mu gansu. Saboda haka Allah ya ji kansu Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. Akwai wani Balarabe Kirista, PhD yayi akan dirasa akan dar'u ta'arudul aqli wan naql, da Turanci ya rubuta. Ranar ɗalibai da muke karatu na gaya muku littafin, har aka raba muku shi ko? Dirasa yayi akan wannan littafin. To in kana karanta zaka yi mamaki ka ga yanda suka baje ilimi da ƙoƙari wajen rusa wannan abin da yake kaiwa ya zuwa ga sanya tunanin kusuri a cikin wahayi. To kun ga nan gashi Allah yake cewa walaqad. Wannan walaqad ɗin nan a Alqur'ani, wato ita lam ɗin nan ita ce wadda ake ce mata almuwatti'a lil qasam, mai shimfiɗar rantsuwa. Allah rantsuwa yi kuma ya kawo qad littahqiqi. Wato Allah yake yana cewa rantsuwa, haƙiƙa, tabbas mun bayyana salo salo na bayani na dukkan misali a cikin Alƙur'ani ga mutane. Saboda haka duk abin da ake buƙata na hujja Allah ya bayyana shi. To ba wani abu ne wanda yake hana wannan ba illa jidalin ɗan adam, jayayya. Yayin da ka ji abu, kai ƙoƙari ka fahimce shi, ba kai ƙoƙari ka ga yadda za ka ruguza wannan maganar ba. Wato abinda ake ce, abinda Turawa suke ce ma benefit of doubt, ka bayar da wannan, ka ce idan kuma fa wannan abin da ake faɗa gaskiya ne fa. To kaga in ka soma wannan, to wannan zai nuna maka ka tsaya ke bincike. Amma in ka ce wannan abin kawai zancen banza ne, wannan ƙaryace ƙaryace, wannan ƙauyanci ne, kai tunanin ma baka da shirin ka yi wannan, to wannan shine zai sanya ka kaɓata ba, amma ba wai don rashin bayyanar hujja ba. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ma mana annasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahumul azabu qubula. Babu abinda ya hana mutane na daga wato kan su yi imani yayin da shari'a ta zo musu, idh ja'ahumul huda, ba abinda ya hana su su yi imani yayin da shari'a ta zo musu kuma su nemi gafarar ubangijinsu, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, har sai wato al'adar mutanen farko ta zo musu, aw ya'tiyahumul azabu qubula, ko kuma azaba ta zo musu qubula, launi launi daban-daban. Wato ba wani abu ne yake sanya mutane, yake hana mutane su imani ba, su nemi gafarar ubangijinsu, ba wai rashin bayanin hujja ba ne, tunda Allah ya ce mun bayyana dukkan hujja. Ba wai kusuri ba ne a cikin bayanin gaskiya. A'a, abu ɗaya ne yake hana su, shine bin al'adar mutanen farko. Saboda yanda mutanen farko suka kasance akan wannan, wa kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Waɗanda suka gabata ba wani manzo da ya zo musu face sun ce sahirun aw majnun. Atawasau bihi, sun yi ma juna wasicci ne da wannan. Wato al'adar mutanen farko ɗaya ce kan cewar za su ce ta yaya Allah zai aiko namiji mutane su zamanto manzanni, ta yaya Allah zai aiko mutane su zamanto manzanni. Wannan shine. To saboda haka ba za su yi imani ba har sai tukuna azabar da ta samu mutanen farko su ma ta zo musu. Ita ce sunnatul awwalin. Sunnatul awwalin, al'adar na farko shine azabu isti'sal, azaba wadda take tumɓuke su tun daga farkon su, ya zamanto kan cewa sun halaka ga baki ɗaya, kamar yadda aka yi da Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Nuh da mutanen Annabi Shu'aib da mutanen Annabi Lut da Fir'aunan Annabi Musa, yadda duk aka yi da su. Wato ba za su yi imani ba har sai irin wannan abin ya zo musu. Kuma Allah ya ce wato ba wani abu ne da yake hana su su yi imani su nemi gafarar ubangijinsu. Ambaton gafara a nan don Allah Maɗaukakin sarki ya nuna kan cewar Da mutum zai rayu ga baki ɗaya a cikin kafirci, sannan ya zo ya nemi gafarar Ubangiji, to wannan gafarar da ya nema Allah zai yafe masa duk abin da ya gabata. Saboda haka dan ma kar su ɗauka kan cewar to ai mu tuntun, ai mu mun daɗe a ciki, mun daɗe a cikin inkari, mun daɗe a cikin izgili, mun daɗe a cikin azabtar da muminai da ƙaryata manzo. To amma istighfari fa, me zai hana ku ku yi istighfari? To shi yasa sai aka ambaci istighfari a nan. A can suratul Isra ba a ambace su ba. Wa ma mana annasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Kaga shine abin nan illa, shine ai abin da suke faɗa. Ba abin da yake hana mutane su yi imani yayin da shari'a ta zo musu face faɗin su kan cewa yanzu Allah ya aiko da mutum ne ya zamanto manzo. Wato wannan shubhar ita ce. Nan kuma sai ya ce sai azabar tumɓukewa ta zo musu. Dan sai aka ƙara da istighfari. Can a suratul Isra ba ambaci istighfari ba, nan amma nan aka ambaci istighfari dan Allah madaukakin sarki ya nuna kan cewa ƙofar tuba a buɗe take. Tunda wannan ai gargaɗi ne. Saboda haka waɗanda suke jin tsoron azabar al'adar mutanen farko ta zo musu, to sai ya zamanto su san cewa an buɗe ƙofar tuba a gare su, shine ƙofar al-istighfar, ƙofar al-istighfar. To ita ce sunnatul awwalina din. Aw ya'tiyahumul azabu qubula, ko kuma azaba salo salo ta zo musu. Wannan ita ce qira'ar ahlul Kufa, Hamza da Al-Kisa'i da Asim. Qubula, ay qubula jam'u qabil. Al-qabil shine an-naw. Kakan ce a Larabci hadha min qabili kaza, wani ya daga cikin nau'in kaza. Saboda haka qubula ai wato nau'i nau'i, kamar yadda ake cewa sabil da subula, sabil subula, qabil qubula. Wato sai azaba ta zo musu nau'i nau'i, wato nau'in azaba daban-daban, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari la'allahum yarji'un. Za mu ɗanɗana musu daga azaba mafi kusa koma bayan azabar mafi girma. To shine azaba da za ta rinka zuwa musu, wanda yana daga cikin wannan azabar da ta zo musu lokacin yaƙin Badar, aka karkashe manya-manyan shugabanninsu, dukkan jagororin kafirci, waɗanda Allah ta'ala ya ce inna kafainakal mustahzi'in, waɗanda suka jagoranci kafirci da adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ya halaka su ranar yaƙin Badar. Abu Sufyan shine kadai ya tsira, sannan shi kuma ya zo lokacin yaƙin Uhud. Amma da yake Allah ya rubauta masa arziki, sai ya musulunta ranar fatahu Makka. Amma dukkan jagororin na kafirci sai da Allah ya halakar da su. To yana daga cikin nau'in azabar, yana daga cikin launin azabar abin da Allah madaukakin sarki ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi a kansu na fari na shekara 7, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ij'alha sinina ka sini Yusuf. Allah ka sanya ta a kansu ta zamanto azabar fari kamar azabar shekarun farin Annabi Yusuf. Suka yi shekara 7 har wato mutane suna bayan gida kamar dabbobi, saboda dukkan tsirrai an cinye su, ganye aka rinka ci. To wannan yana daga cikin launin azaba. Aw ya'tiyahumul azabu qubula, nau'i daban-daban na azaba. A qira'ar jumhur kuma aw ya'tiyahumul azabu qibala, ko kuma azaba ta zo musu qibala, ai gaba da gaba, ai mutaqabila, ta zo musu gaba da gaba. To wannan ita ce azabar ranar yaƙin Badar, dan azabar ta zo musu gaba da gaba, tunda Allah madaukakin sarki ya sauko mala'iku, idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al'anaq wadribu minhum kull banan. To haka mala'iku suka rinka saran wuyansu. Shine azabar da ta zo musu qibala, wanda shi kansa Iblis din da ya ga saukar Jibril da Mika'il suna jagora, kowa yana jagoranci da rundunar mala'iku, sai ya dumfare Baharul Aswad. Dama wajen kusa da kogin Bahar Maliya ne. Aka ce ya kai shehun, ya kai Suraka, ina za ka tafi? Ka zo ka ce inni ma'akum.
Yayin da ya zo yake cewa yana tare da su, aka ga ya ɓarce, ya ce inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Ni ina ganin abin da ba kwa gani, ina tsoron Allah. Shi yana tsoron Allah, amma kuma yana ce maka kar ka ji tsoron Allah.
Tufka da warwara.
Ka ji shaki. Shi yana tsoron Allah, amma yana ce maka kai kar ka ji tsoron Allah. Saboda haka Iblis ba uwar goyo ba ne, domin shi yana tsoron Allah, amma shi kuma yana ce maka kar ka ji tsoron Allah. Haka ya ce musu, inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah, wallahu shadidul iqab. Kuma ya ce musu Allah fa mai tsananin uquba ne. To shine wannan azabar da ta zo musu qibala, gaba da gaba suka ganta. To kaga wannan gargaɗi ne. To kar wa'azi ne ga waɗanda suka yi inkari kan cewa in ma azabar isti'sal bata zo muku ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah al'ummarsa, kuma al'ummarsa da yake nufi ummatu da'awa, al'ummar da yake kiransu zuwa ga musulunci, kar Allah ya musu azaba ta tumbukewa da za a halakar da su kamar yadda aka halakar da al'ummomin da suka gabata. Amma Allah ya buɗe musu ƙofar istighfari. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kasance mai yi musu azaba ba kana cikin su, bai kasance mai yi musu azaba ba alhali suna neman gafara. Sai Allah ya bar ƙofar istighfari. To barin ƙofar istighfarin shine albarkacin wannan barin, irin su Abu Sufyan suka musulunta, irin su Amr bin al-As suka musulunta, irin su Ikrimah bin Abi Jahal suka musulunta, irin su Amr ibn al-As suka musulunta. Saboda Allah ya bar ƙofar tuba, kuma ya ce ba zai yi azabar isti'sal ba, sai dai irin wannan azabar qubula nau'i daban-daban su rinka zuwa. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ma nursilul mursalin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Na'am. Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. To ba ma aiko manzanni face masu yin bishara ga muminai, masu kawo labarin da zai faranta rai ga muminai, wa munzirin, masu kuma gargaɗi ga kafirai, wato masu kawo wato a narko da ban tsoro ga kafirai da kasheji gare su. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil, waɗanda ku suka kafirta su ku suna yin jayayya da ƙarya, liyudhidu bihi al haqq, dan su gusar da gaskiya da wannan ƙaryar, da wannan jidalin da suke, dan su gusar da gaskiya da wannan jidalin da suke yi na ƙarya. Wattakhadhu ayati wama unziru huzwa, kuma suka riki ayoyina, sune ayoyin Allah na Alƙur'ani da ayoyin Allah na halittarsa, waɗanda Ake janyo hankalinsu da su la'akari da su, da ayoyin Allah na mu'ujizozi da Allah ya ba mu manzanni, suka riƙi waɗannan ayoyi da kuma wa ma unziru, da abin da aka yi musu gargaɗi da shi, ake ba su tsoro da shi, suka riƙe shi huzuwa, abin wasa da wargi, abin izgili, abin su yi masa dariya. Wato Allah ya aiko manzanni ba don su zamanto masu tilasta mutane su imani ba, ko kuma don su zo da abin da kafirai suke so su zo da su. A'a, su sun zo ne don kawai su yi ma mutane bishara, su gaya musu don ya zamanto hujja ta hau kansu, don kan ranar alkiyama mutane su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mai gargaɗi, mai bishara, mai gargaɗi bai zo musu ba. Haka nan yayin da 'yan wuta za su shiga wuta, haka nan mutanen za su ce musu alam ya'tikum nadhir, qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin mubin, illa fi dalalin kabir. Suka ce mala'iku abin da za su ce kenan, mai gargaɗi bai zo muku ba. To dan kar wannan ta zo hujja ta hautun a nan, saboda Allah ya fi kowa son ba yanke hanzari, saboda cikar adalcinsa da rashin zaluncinsa, sai ya gaya maka tukuna, sai ya gaya maka. Yanzu kamar a makaranta ne, yanzu haka ranar jarabawa an ba ku syllabus, an zo an gaggaya muku, an koya muku komai, an yi muku a jarabawar tarihi, an gaya muku tarihin abin da za a yi muku tambaya, an yi muku tarihin banza bakwai, an yi muku tarihin Hausa bakwai, sai aka zo tambaya sai aka kawo muku tarihin Yarabawa. An yi muku adalci? An yi muku adalci? Ai ba a yi muku ba. Kamar wani abokinmu ne ya je ya gama karatunsa, aka yi abin da ya karanta tarihin Kwararrafa ya karanta. Duk aka yi tambaya babu tarihin Kwararrafa, sai ce excuse me sir, zan baka tarihin Kwararrafa. To waye tambaye shi? To wannan in aka yi ma ɗalibi haka an cuce shi. A kawo maka tambaya ba a cikin syllabus ba. To kamar wannan ne, Allah bai kawo, sai da ya maka gargaɗi ya kawo maka hujja akan wannan zai maka. Shi yasa Allah ya ce ba ma aiko manzanni face masu bishara masu gargaɗi. Amma kuma wato ba wai rashin bisharar ne da gargaɗin ba a fahimta ba, ba wani abu ne da ya sanya kafirai suke kafurta illa jayayya da ƙarya da suke yi don su gusar da gaskiya da wannan jayayya. Saboda haka da a ce sun yi tunani, wannan kira ne akan cewar mi tunani, mi tadabburi, mu tsaya mu zurfin tunani, mu auna, mu koma mu gano, mu sake aunawa, mu duba manzannin nan, mu duba ayoyinsu, mu duba annabawan nan. Ba zai yiwu ba annabi ya zo yana cewa ƙarya haramun ce, ƙarya tana kaiwa ya zuwa ga wutar jahannama, sannan shi kuma ya je ya ƙarya. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba a ce annabawa sun yi ƙarya. Da maƙaryata ne ba za su ce a yi gaskiya ba, ba za su ce kar a yi ƙarya ba. Wannan kaɗai ta isa ta sanya ka tsaya kai tunani a kan saƙon da Allah ya aiko na annabawa. To nan Allah ya yi musu shaida da wannan, ya ce to amma ga halin kafirai, suna jayayya da ƙarya domin su gusar da gaskiya da ita. Kuma banda wannan, maimakon su yi tunani akan ayoyin Allah da abin da aka yi musu gargaɗi da shi, sai suka mayar da shi abin wasa. Akwai wasa a cikin rayuwar nan, amma sai su mayar da shi abin ka ji ma abin da aka ce, kya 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 kya, sai ka ji ma wai abin da aka ce, wai alƙur'ani shi za a mayar haka. Kamar yadda waɗanda yanzu ne waɗanda suke ta kira ya zuwa ga kafirci, agnostics, ba abin da suke yi illa wato su gwanance wajen zagin Allah, a zagi Allah, a aibata Allah, a yi amfani. Yanzu kamar wannan ministan tsaron na America, Hegseth ɗin nan, wanda wai ya rubuta a nan tattoo ɗinsa cewa kafiri ne, shi yana alfahari da cewa shi kafiri ne. Wai ya amfani da kalmar da suke yi ta tsinuwa tsakaninsu da juna, wanda ko su kansu ba sa iya rubuta kalmar, Sai dai a rubuta F, a rubuta wani ɗigo-ɗigo haka, wai ba za a iya faɗar ta ba. To wai haka suke faɗa ma Allah, haka suke faɗa ma Allah. To yanzu wannan mutum ne? Me ya amfanin hankalin da Allah ya ba mu wannan? In dai ba za ka tsaya ka yi amfani da hankali ba, ko kuma komai ka mai da shi izgili da wargi da wasa. To shi ne Allah Maɗaukakin Sarki a cikin faɗinsa wannan akwai gargaɗi gare mu. Kada mu yi mai da ayoyin Allah abin wasa. Ayoyin Allah mu mai da su abin tadabburi da zurfin tunani. To sannan Allah ya ce wane ne ya fi zalunci daga wanda aka tunatar da shi da ayoyin Ubangijinsa sai ya bijire musu, wato ya ƙi sauraro, ya ƙi yayi tunani ma a kansu. Wa nasiya ma qaddamat yada, ya manta da abin da hannuwansa suka gabatar, wato ya ƙi yayi tunani, wai me nake yi ne? Ni mutumin kirki ne? Ni abin da ake faɗa ɗin nan me matsayina dangane da shi? Shin ina tunanin mutuwa kuwa? Na yi la'akari da abin da yake samun mutane? Ka ga mutum cikin lafiyarsa amma kafin kiftawa da bismillah ya mutu. Ni in wannan abin ne ya samu a gare ni, me zai same ni? Ba zai wannan tunanin ba. In ma wannan tunanin ya zo masa, sai kawai ya je ya nemi abokai abin da zai shagaltar da shi. Yanzu ka da ba ma ya buƙatar sai ya je ya nemi abokai, sai kawai ya ɗauko, sai ya shiga wani website, ko sai ya shiga wani Facebook, ko sai ya shiga wani waje na TikTok. Abin da zai shagaltar da shi ya sanya shi ta dariya yana ta kakacewa, rayuwar ta zamanto wasa ce a gare shi. To waye fi wannan zalunci? Bayan ga hakikanin abin da zai same shi, yana cikin wannan, wataƙila yana cikin wannan dariyar Allah ya makure shi ma ya mutu. To Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinna, mun sanya murfai akan zukatansu. Wato yayin da suka zamanto masu bijire ma ayoyin Allah ne, sai Allah ya sa ba za su fahimci ayoyin ba. Shi yasa ayoyin Allah in suka zo maka tun farko, daga farko kai ƙoƙari ka fahimce su. Kar kai inkari ka bijire, dan in ka bijire la'alla ba za ka sake ganin su ba, ba za su sake bayyana a gare ka ba, domin sakamakon wannan bijirewar sai Allah ya yimƙe zuciya. To shine mun sanya murfai, wato rufi akan zukatansu, wa fi adhanihim waqra, kuma akan kunnuwansu muka sanya wato nauyi yanda ba za su ji ma gaskiyar ba, in ba ma za su kai je inda ake faɗanta ba, in ma ana faɗanta ba za su saurare ta ba, saboda Allah ya sanya rufi, ya sanya nauyi a cikin kunnuwa. Wa in tad'uhum ila al-huda, in ma ka kira su zuwa ga shari'a, falan yahtadu idan abada, a wannan hali ba za su taɓa shari'a ba har abada. Wa rabbukal ghafuru dhur rahma, amma tare da wannan sai Allah ya ce kuma Ubangijinka mai tsananin gafara ne, mai isa matuƙa ne wajen gafara. Da mutum zai rayu ga baki ɗaya a cikin sako, in ya nemi gafararsa sai ya gafarta masa. Ga Fir'auna saura kaɗan ya gafarta masa. Iblis da yake a Jibril da yake ya san Allah, sai ya sauri ya sanya yuƙi a bakin nasa. Dan da a lokacin nan ya nemi gafara, ba ruwan Allah sai ya gafarta masa, ya sha. Ya sha. Saboda haka Allah yake. Wato Al-Ghafur mai isa matuƙa ne wajen gafara, kuma Zurrahma, ma'abucin jin kai. Wannan ɗaya daga cikin sunayen Allah kenan da suke koma ya zuwa ga rahma, ma'abucin jin kai. Wato kamar dukkan al'amarinsa jin kai ne. Shi yasa aka ce masa ma'abucin jin kai. Komai nasa kamar jin kai ne, babu ma wata azaba tare da shi. Shi yasa ya ce rahamarsa ta riga fushinsa. Law yu'akhidhuhum bima kasabu, da Allah yana riƙon su ya musu azaba saboda abin da suka aikata, la'ajjala lahumul azab, da sai ya gaggauta musu azaba. Da sai Allah madaukakin sarki ya gaggauta musu azaba. Bal lahum maw'id, a'a baya gaggauta musu azaba, suna da mau'idi, suna da lokaci na wato abin da ya kaddara cewa halakar su lokacin za ta zo. Lan yajidu min dunihi mau'ila, ba za su taɓa samun abin da zai kawar da su daga wannan mau'id ɗin ba. Kowane in mau'idin ya zo, ba abin da zai kawar da shi. Ba abin da yake nuna ajizancin ɗan adam sai saukar ajalin Allah. Idan ajalin Allah ya zo, baka da wanda ta kataɓus, sawa'un gare ka ko kuma ga al'umma baki ɗaya. Yanzu ka duba dukkan mai hankali in yana duban abin da ya samu yake samun America, ya san mau'idinsu ne ya zo.
Rushewarsu ce ta zo. Su da kansu suke kai kansu ya zuwa ga rugujewa. Amma suna tsammanin tsira ne, lan yajidu min dunihi maw'ila. Suna da maw'id. Kamar yadda ɗaiɗaikun mutane in ajali ya zo ba za su kawar, babu abin da zai kawar da shi, haka nan ma al'ummomi. To sannan Allah ya ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. To waɗancan fa su ne alƙaryatu. Mun halakar da su yayin da suka yi zalunci, suka yi zalunci da shirka da saɓon Allah. Kowanne da irin nau'in ijramin da laifin da ya ma Allah, Allah ya halakar da su domin wannan. Saboda haka sunnar Allah ce. Waɗanda suka yi zalunci, Allah yana halakar da su. Zalunci baya tsira, baya tabbata. Allah ya halakar da su yayin da suka yi zalunci. Waja'alna limahlikihim maw'ida, kuma mun sanya wato halakar da su maw'ida, mun sanya musu lokaci, alƙawari, lokacin da za a halakar da su. Halakar da su mun sanya masa lokaci. Ko kuma waja'alna limuhlakihim, mun sanya lokacin halakar tasu, mun sanya masa wa'adi, mun sanya masa alƙawari na lokaci wanda a lokacin zai zo. Ƙira'a biyu, limahlikihim ko limuhlakihim mau'ida. In kace limahlikihim ay li ihlakihim, ga halakar da su. In kace limuhlakihim, in kace ga wato lokacin halakar su. Shi wannan can masdarin ne, nan kuma sunan lokacin aikin. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ka amintar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.